Madala, yanzu kuma sai labaran duniya da dumi su tare da Mustapha Adam.
Labaran duniya da farko ga kanunsu. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta jinjina wa 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa a yankin yammacin kogin Jordan. China ta bayyana kalaman Amurka akan shugabanta da cewa ba su da ma'ana kuma tsokana ce. Shugaban ƙasar Rasha ya sanar da shigar da makamin Sarmat na nukiliya cikin shirin kota kwana. To yanzu ga cikakkun labarin. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta jinjina wa 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa na yankin yammacin kogin Jordan. A wata sanarwa da ƙungiyar ta Hezbollah ta ƙasar Lebanon ta fitar, ta yi bayani da a ciki ta jinjina wa gwagwarmaya Falasɗinawa, musamman ma da 'yan gwagwarmaya a yankin Jenin da suka shammaci 'yan mamaya ta hanyar yi musu kwantan ɓauna da lalata ɗaya daga cikin motocinsu na yaƙi. Ƙungiyar ta Hezbollah ta kuma yi Allah wadai da harin na 'yan Sahiyoniya da suka kai wa sansanin 'yan gudun hijira na Jenin, wanda ta bayyana da cewa aiki ne na dabbanci. Hakanan kuma ƙungiyar ta Hezbollah ta yi wata jinjinar ga 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa akan harin ɗaukar fansa da suka kai a kan sansanin Yahudawa 'yan shara wuri zauna a yankin Ali da yake arewacin birnin Ramallah. A ƙarshe ƙungiyar gwagwarmaya ta Labanan ɗin ta yi gaisuwa da jinjina ga shahidai tare da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya bayar da lafiya ga waɗanda suka jikata. China ta bayyana kalaman da shugaban ƙasar Amurka ya yi a kan shugabanta da cewa ba su da ma'ana kuma tsokana ce. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China ta ce kalaman da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi da a ciki ya bayyana shugaban ƙasar China da cewa ɗan kama karya ne suna a matsayin tsokana. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta China ta bakin mai magana da yawunta Mao Ning, wacce ta gabatar da taron manema labaru a yau Laraba, ta bayyana cewa babu ladabi ko kaɗan a cikin kalaman na shugaban ƙasar Amurka kuma ya fusata China matuƙa. Joe Biden, wanda ya gabatar da jawabi a yan wani taro a arewacin California, ya ce harbo balo-balon ɗin China da Amurka ta yi a watan Fabrairu ya ɓata wa shugaban ƙasar China rai matuƙa. Shugaban ƙasar ta Amurka ya ƙara da cewa shugaban ƙasar ta China ya fusata ne saboda balo-balo ɗin da aka harbo yana ƙunshe da akwatuna biyu masu ɗauke da bayanai na leƙen asiri wanda bai da labarinsu. Da gaske ne, in ji Biden, haka 'yan kama karya suke saboda ba su san abin da yake faruwa ba. Shugaban na ƙasar Amurka ya yi wannan zance ne dai kwana ɗaya bayan da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai ziyara zuwa ƙasar China a ƙoƙarin da Amurka take yi na ɗinke ɓaraka da ta kunno kai tsakaninta da Beijing. Sai dai bayan wannan kalaman wata sabuwar rashin fahimtar junan ta sake kunno kai tsakanin Amurka da China ɗin. To kuna ta da radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sanar da shigar da makamin Sarmat na nukiliya cikin shirin yaƙi. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa makaman nukiliyar ƙasar ta Rasha masu ƙwar uku, wato na sama da ƙasa da ruwa, su ne ginshiƙin tsaron wannan ƙasa kuma su ne za su kare daidaito a tsakanin ƙasashe masu ƙarfi a duniya. Shi dai makami mai linzamin samfurin Sarmat yana ɗauke da wasu makaman nukiliya kuma yana da saurin gaske domin ya fi sauti sauri. Shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin ya bayyana haka ne dai a yayin bikin yaye ɗaliban wata makarantar soja, inda ya ƙara da cewa a nan gaba kaɗan kamfanin ƙera makamai na ƙasar ta Rasha zai samar da wasu makamai masu linzami masu nauyin gaske.
Domin su shiga cikin halin yaƙi. Kwanaki kaɗan da suka gabata ne dai shugaban ƙasar ta Rasha ya sanar da cewa ƙasar tasa shirye take ta yi amfani da wasu makamai masu nadarorin nukiliya a yaƙin da take yi da Ukraine. A Faransa, masu rajin kare muhalli sun yi kira da a kawo ƙarshen kuɗaɗen da ake kashe wa man fetur da dangoginsa. A yau Laraba ne dai masu rajin kare muhalli suka yi zanga-zanga a birnin Paris na ƙasar Faransa, suna yin kira da a kawo ƙarshen kuɗaɗen da ake kashewa wajen amfani da man fetur da dangoginsa a matsayin makamashi. Wannan zanga-zangar dai ana yin ta ne gabanin taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi da kuma wani taron da ƙungiyar nan ta G20 ta ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki za su yi. Shugaban wata ƙungiya ta masu rajin kare muhalli, Surayya Fate, ta bayyana cewa abin da ya bakanta mana rai shine yadda a jajibirin taron kare muhallin shine yadda kamfanonin man fetur irin su Total Energy, Exxon da kuma Shell suka bayyana riba mai yawa da suka samu, alhali sun san cewa a cikin shekaru 50 na bayan nan ayyukan da suke yi suna gurɓata muhalli. Nan gaba kaɗan za a yi taron manyan shugabannin ƙasashen da suka fi ƙarfin tattalin arziki da ministocinsu na kuɗi. Hakanan kuma manyan cibiyoyin kuɗi da suka hada da Bankin Duniya da Asusun Bayar da Lamuni. Za dai a yi wannan taron ne a ƙasar Faransa. To, ƙarshen labarin duniyar kenan.